Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi Allah ya ba gwamnan jihar Kano, kuma alhakin kula da dukkanin wani ɓangare na wannan gwamnati shine alhakin ke kan shi. Yana da hurumin ya canza duk wanda yake son ya canza. In yau ya baka ya ce ya karɓa, shi ya hango abin da ya hango, saboda sanda ya baka ai ba shawara yayi da kai ba. Da yawa daga cikin kwamishin da aka ba, wallahi nake ga maka, ni na akwai kwamishin da muka magana da shi a ran da muka magana da shi da daddare, da safe aka kira shi aka ce ana kabar nan, haka bai ma san za a bashi ba. Da yawan su ba wai gaya masa akai ba, Allah ne ya zaɓa ya ba su, kuma an sun zo sun ba da iya gudunmuwar za su ba da, an ga iya ƙwazon kowa, an ga iya abin da mutum zai iya yi. Wa'anda suka yi daidai a cikin su suka taimaki al'umma, ni su nake gode mawa, kuma su wa'anda ba su taimaki al'umma ba su nake jajanta mawa. Dama ce so ɗaya take zuwa a rayuwa.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aiki.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Abba
Kamar kullum, kamar yadda muka saba, in Allah ya bamu dama mukan shigo mu ƙara gode ma al'ummar jihar Kano irin yadda suke ba wannan gwamnatin tamu goyon baya da haɗin kai. An gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kanawa kuna cikin alkhairi dumu-dumu. Abba yana ƙaunar ku, kuma kuna ƙaunar shi. Abin da muke fata muke so shine a ci gaba da yi ma wannan gwamnatin tamu addu'a da fatan alkhairi. Dukkanin abin da zai zama mata matsala a kusa ko a nesa, na fili ko na ɓoye, Allah ya fi mu sani, Allah ya kawar da shi. Duk abin da yake na alkhairi ne zai shigo cikin wannan gwamnatin, Allah ya tabbatar da shi, Allah kuma ya riƙo da hannun mai girma gwamna, ya ɗaura hannayensa wajen aiwatar da daidai da tabbatar da daidai da yin abubuwa na ci gaba wanda za su amfanar da Kano da Kanawa. Wannan mu shine babban burinmu. Kuma a wani ɓangaren muna jajanta ma al'ummar Najeriya, muna gaya musu cewa lallai lallai abin da ya kamata ɗan arewa ya rage mashi yanzu shine ya ci gaba da addu'a kuma ya yi shiri na tunkarar 2027 na ganin cewa lallai lallai wa'annan mutanen an sallame su su tafi salin alin. 15 rana su da kansu su kira waya. Yau mu ji Bola Ahmed Tinubu ya kira waya yana yi ma mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso murna Allah ya bashi Najeriya. Wannan mutumin ba zai iya mulkin Najeriya ba. Abin da za ka kalla Malam Abubakar, idan ka kalla wannan bajet da aka yi, an yi bajet maɗuɗan biliyoyi, tiriliyan ake magana fa, wajen magana tiriliyan 40 da, amma abin takaici duk fa tiriliyan ɗin nan da kake ji ana tarin bashi ne na bayan da aka ciwo bashi. Idan ka ɗauko tun da Bola Ahmed Tinubu ya zo, Najeriya akan bashi take rayuwa. To mu yanzu akan bashi za mu yi rayuwa. Yanzu 'yan Najeriya ba ka da wanda ba a bi bashi. Da kaga mutum ma in ka kalle shi ka ɗauka cewa kawai ka ga wani irin celeb ɗin nan, irin lokacin ake maganar siyan cinikin bayan nan, ka gan shi kawai ka ce mai wannan bawa ne, baka yi ƙarya ba, saboda duk wanda ake bin shi bashi ai bai da 'yanci. Bashi fa, kuma ka san bashin nan fa dolen dole sai ka biya shi. To mu in dai aka za a kawo ci gwamnati akan harkar bashi, duk shugaban da za a kullun tunanin shi ya za a ci bashi a yi wasu abubuwa, kuma abubuwan abin takaici yanzu idan ka ɗauko ana magana wajen biliyan fa, biliyan kusan 15 tayoyin mota fa, tayoyin mota a gidan shugaban ƙasa wai da gyaran ofis. Haba Alhaji, ai da gangan ake wannan gwamnatin.
Kamar hanyoyin shigowar kuɗi sun ɗan yi kaɗan, shi yasa ake so a karɓi wa'annan saboda.
Alhaji Malam Abubakar, lokacin da wannan Bayaraben ya zo nawa ake sayan fetur? Wannan da aka ce wannan tallafin shine matsala, da aka zare shi nawa talaka yake ƙara cikawa? Da kana sayan shi 200 ko 100 da wani abu, yau an maida maka fetur ya tafi 1000 da wani abu. Duk ba a jikin talaka ba ne ba? Wani duk ba kuɗin haraji ba ne ba? Ai talakan Najeriya ai shi gaba ɗaya ya zama kawai wata saniyar tatsa, kawai tatsar shi ake tsu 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 har sai an zuƙe shi.
Abin da muke gaya ma talakan Najeriya, ya ɗauko ƙwararren direba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya hand over da Malam Ibrahim Shekarau a 2011. Bashin da ke jihar Kano, in ka ga bashin da ke jihar Kano, kowa sai da ya mamaki. Amma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso haka ya gama gwamnati bai ƙara ciwo bashi ba, kuma wanda aka ciwo ɗin ma ya biya, kuma ya taya gwamnati da kuɗi.
Kai yanzu fa ana maganar ba ku samar da structure ko taswirar da za ku tura a sauran 'yan takarkaru suna ta shige da fice, suna ta shiga, suna ta harhaɗa yadda za su iya abin yake.
To mu dai kaga mu structure mu ƙarfinta guda biyu ne, Allah da talaka. Ai talaka in yana ƙaunarka, Allah yana tare da kai, ai ka gama samun structure. Ai duk wata structure ta saidawa wanda za a je ana ba su wani kuɗi suna ninkewa, wannan layin gangan ne. Ko mu so muke a canza siyasar Najeriya, ba wai magana wa ya fi kuɗi ba, wa ya fi kishin talaka, wa ya fi son talaka, wa yake ƙaunar Najeriya, wa yake son ya kawo ma Najeriya ci gaba. Wannan shi muke son siyasar Najeriya ta koma ana kallo. Amma yanzu wannan layin da aka ɗauko, kana ji shugaban ƙasa yana gori, kuɗi fa na biya, siye na yi. To irin wannan tsarin in ka zo kai kasuwanci da mutum ya biya hajar shi ya siya, kai ka isa ka zo kai magana? Yasa ce kusan mu fa 'yan Najeriya kusan kamar bauta muke yi a siyasance. Haka
Ba a shekarar 2015 ba ya dinga tsammanin, an dinga tsammanin za a gyara komai, yana shigowa ya ce bai yi tsammani. Shi ma kuma Tinubu da ya zo ma sai ya ce ai bai yi tsammanin haka gwamnatin Buhari. Ba ka tunanin kuma in kuka zo kuma ku da ƙara ce mana irin wannan?
To ai mun kallo za ga ai muna da raguwar shekaru, shi kuma duk wanda yake da ƙarancin shekaru tunanin shi yana da ƙaruwa, wanda shekarun suka ja tunanin shi yana ƙara nisa. Ai kamata yayi Najeriya daga yanzu injiniya Dr. Musa Kwankwaso yana gamawa, to irin yadda aka yi tsarin Kano, kaga aka kori tsoho aka kawo yaro, to haka shi ma injiniya Dr. Musa Kwankwaso Allah ya bashi wani dama idan ya tafi wanda zai kawo, muna fatan Najeriya za su samu matashin shugaban ƙasa ɗan shekara 30. Ai tunanin ne ya canza. Kuma ka ɗauko gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu, ai dama ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Gwamnati aka zo babu manufa, ba a san me za a yi ba. Shi Buharin shi kanshi ya san cewa daga cikin gida jami'a kafafu ake yi, haka ya gama gwamnatin, kuma yana Allah ya isa, kuma yana da na sani. Ka gane abin da ke nufi ai? Kuma shi da kanshi ya faɗa, ya zo ya ce idan fa ya tafi magajin nan nashi, to sai an zo ana cewa Baba Buhari gwara kai. Yanzu kowa ba cewa yake gwara Buhari ba. Mu yanzu inda za a dawo da mu yadda Buharin yadda aka anshi mu a hannun Buharin, ko ɗan Najeriya ba sai an fito ana celebration kan kwalta ba. To magana ta gaskiya, mutanen nan ba za su iya ba. APC ta gaza, ba za ta iya ba. APC babu talakan Najeriya a gabanta, babu al'umman Najeriya a gabanta. Abin da ke gaban mutanen nan kawai su ne sun maida mu 'yan jari hujja. 'Yan jari hujja ne mutanen nan. Muna fatan yadda Allah ya kawo su, Allah ya sallame mana su salin alin 2027 su tafi as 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 as. Amma talakan Najeriya sai ka jajirce, sai ka cire kwaɗayi, sai ka cire son zuciya. Kuma muna buƙatar ranar zaɓe muna a ganin manya-manyan malamai, manya-manyan hakimai, manya-manyan masu kuɗin unguwanni a kan layin zaɓe. Wannan shi zai bayar da a yi zaɓe na gaskiya, saboda an ga masu daraja sun zo. Amma in dai za a ƙara ƙyale hannun zaɓe a bar shi a hannun talakawa waɗanda suke jin yunwa, wallahi summa tallahi inda aka baro nan za a ƙara komawa. A fito a yi wannan jihadin, a jajirce, a tabbata an kori wa'annan mutanen 15 rana a sallame su da kansu kira waya su ce sun faɗi, ba ma sai an kama rigimar kotu ba.
To mu dawo gida nan jihar Kano, inda a makon da ya gabata muka gano gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi sauye-sauye a wasu daga cikin kwamishinoninsa, har ma da wasu daraktoci, har da rushe wani ofis guda a cikin gidan ƙunshin gwamnatin tasa, wanda ya ba wa 'yan adawa damar cewa dama can gwamnatin ba a samar da nagartattun mutanen da ya kamata su gudanar da gwamnatin ba, shi yasa ake ta samun tasgaro a gudanarwar.
To alhamdulillahi Malam Abubakar, abin da nake son ka gane kuma al'ummar jihar Kano su fahimta cewa shi fa mutum ba tukunya ba ne balle ka ƙwanƙwasa shi. Ka gane ai, sai ka yi aiki da mutum sannan kake gane waye mutum. Da yawa wa'anda aka ba dama an kyautata musu zato, kuma alhamdulillahi sun zo sun ba da iya gudunmuwar da za su ba da. Amma ka sani cewa idan aka zo magana ake yi a ce yau ga za a tura jirgi, jirgin nan a ce a cikin ruwa ne, to kaga a cikin ruwa za a tura jirgi, ana buƙatar ƙwararru waɗanda suke suna da gogewa ta kowane ɓangare. Wani ya goge ne shi ta wajen sanin hanya, wace hanya ce jirgin ya bi, wace hanya jirgi zai bi. Wani kuma ya ƙware wajen tuƙa ainihin shi ainihin sitiyarin jirgin. Wani kuma ya ƙware wajen ganin yanayin ya yanayi yake, ya kamata a ci gaba da tafiya ko bai kamata a ci gaba da tafiya ba. To shi injiniya Abba Kabiru Yusuf shi Allah ya ba gwamnan jihar Kano.
Kuma alhakin kula da dukkanin wani ɓangare na wannan gwamnati shine alhakin ke kan shi. Yana da hurumin ya canza duk wanda yake son ya canza. In yau ya baka ya ce ya karɓa, shi ya hango abin da ya hango, saboda sanda ya baka ai ba shawara yayi da kai ba. Da yawa daga cikin kwamishin da aka ba, wallahi nake ga maka, ni na akwai kwamishin da muka magana da shi a ran da muka magana da shi da daddare, da safe aka kira shi aka ce ana kabar nan, haka bai ma san za a bashi ba. Da yawan su ba wai gaya masa akai ba, Allah ne ya zaɓa ya ba su, kuma an sun zo sun ba da iya gudunmuwar za su ba da, an ga iya ƙwazon kowa, an ga iya abin da mutum zai iya yi. Wa'anda suka yi daidai a cikin su suka taimaki al'umma, ni su nake gode mawa, kuma su wa'anda ba su taimaki al'umma ba su nake jajanta mawa. Dama ce so ɗaya take zuwa a rayuwa. In dama ta zo maka, kai ƙoƙari ka yi abin da ya kamata, ka amfana ka amfanai, kada ka zama inuwar giginya. Dan da yawa daga cikinsu na sha gaya maka cewa ban ji daɗi ba, da yawa daga cikin kwamishinan sun kasa taimakon yaransu. Yanzu kuma damar ta zo ta sutale, sun kasa taimakon wanda ya kamata su taimaka. To kaga irin wannan abubuwan ba daidai ba ne. An bar gwamna shi ke rabon mashin, shi ke rabon abin nan kuɗi, wanda mu yanzu ai duk lokacin aka ce gwamna ya ba da mashin, wallahi in takaici. Dan dai kawai wa'anda ake ba ɗin, wa'anda na riga na san fuskokin yawancin su duk ƴan gwagwarmayan mu ne, sun taimaki tsarin nan, yaran nan sun bi mu lokacin da muke son a bi mu. To in an ce an ba su in ji daɗi, amma ni takaici na bai kamata a ce gwamna ba ne sai ya waiwayo su duk irin taron ayyukan da ke gaban shi, sannan ya zo ya ce a kai ga wani ma masoyi ne a bashi. Da ina kwamishinonin, ina kaza kaza, ina kaza. Ya kamata dai mun abu muke buƙata a zo a taimaki 'yan jam'iyya, a taimaki matasanmu, a ci gaba da taimakon su, ya zama duk inda aka ga mutanenmu a san cewa fa gwamnati muke yi, gwamnatin ta sha bamban da irin gwamnatin baya. Gwamnati ake da masoya, gwamnati da ake yi wanda al'umma suna jin daɗi suna walwala. Wannan shine babban fata na.